Ga wajen malam yanzu da zuwa masa Abubakar. Malam Abubakar, to gashi ka zo lokaci ya ƙure.
Wallahi tallahi ni ma dama saboda abin nan
To ni kuma abin da nake cewa, to a gurguje yanzu ko mawdu'an mu fitar ko gobe zai mu lokaci mu haɗu.
to a kan Allah. To shi kenan.
Na ɗaya dai waɗannan hadisin da aka kafa hujja da su.
Na'am.
Hadisin Abdullahi ɗan Mughaffal, Allah Allah fi ashabi la tasbihum garadan ba'di.
Na'am.
Nukɗan musu ɗaya ke. Nukɗan musu biyu tarihin Ibn Hajar da sahabi. Wannan ayoyi kuntum khayra ummati والسابقون الأولون من المهاجرين لا يستوي لقد نصركم الله ولقد تاب الله. Za mu tattauna kan su al'abakar ta yadda zan san shi yadda Mu'awiya shiga cikin waɗannan. Sai maganar da aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce
Na'am.
kada wanda ya ji lahira da haƙƙin wani sahabi zai shiga wuta. Ba a faɗa lafazin ba.
Shi ne wanda alƙali kawo shi
Kada ka yarda, a ba ka faɗi wanda ya kawo shi ba, alƙali ne ko na an ce dai kada ka yarda ka zo ranar tashin kiyama wani sahabi yana bin ka wani abu, in ba ka ba za ka shiga wuta.
eh.
Shi ne nake son san lafazin hadisin da rawunsa. Ban sani ba ko za mu samu wannan bayanin yanzu ko kuma baka da abubuwan.
Eh, shi ai a cikin ashfa kan Allah akwai hadisin da ya kawo inda ya kawo inna la shahidu min da sahabi da kuma
To ina buƙatar tarihi isnadi.
eh, to shi dai ai wanda alƙali kawo a cikin babu bayan ya kawo magana akan kulawa da ahlul bait.
To kaga ai da shi yasa nace da na fi son ya zama da kun kamar Abubakar ka zo min da maraji'u, saboda tun da kai ka faɗa hadisan.
Gaskiya. Eh. To sai wanne ne kuma ake neman magani
Sai wannan na cikin Kashful Astar dama na Bazzar ne?
Na.
Kashful Astar. Bazzar ne Kashful Astar?
Na Bazzar. Na. Kwarai kuwa kan.
To, yana da Kashful Astar.
Eh.
To wannan hadisi nasa misalin sahabbai na misalin gishiri a abinci da ba zai kyautatu sai da shi.
Na. Na.
Matsayin hadisin.
Kuma Allah na aiki. Tun da hadisin ya zo mun karanta shi.
Ai malam ya za a je rediyo a faɗa abu amana ce fa da za a yi sabunta ranar lafiya.
To ai akan kalla yanzu misali ni abin da na ɗauka a harkar nan da muka magana ko magana ce akan sahabban manzon Allah kuma da wani a cikin misali wanda yake an ko abubuwan da yake faruwa. Sai na ga abubuwan da magabatan mu suke a kansa dukkan ba wanda aka ware sun ba akan wani lokaci sai sun ayyana.
Za mu zo ai Malam Abubakar mu zo abin daki daki.
Eh, sai sun ayyana. Ina zuwa ai a faɗa nake akan kalla sai sun ayyana kuma ayyana da suke kawowa suke a cikin hadisi. Misali kamar alƙali da ya babi na musamman haka ya kawo hadisin sa wannan na Allah Allah ya sahabi ya kawo hadisin sa sannan ya biyar da irin wayannan hadisan ba tare da ya kawo isnadan ba misali.
To su waɗannan da ya biya da su, ai kaga tun da babu ihtijaji ne akwai haƙƙin a san matsayin su ko dan saboda abu ne mai haɗari.
Gaskiya ne. Haka.
Kaga dai a matsayin mu ko babu wata zumunci da ya haɗa muka ce muna da fahimta da addini kuma ga hujjaji na kaga ba za a daki hujjar mu da abin da yake wahiyatu da mawdu'ai a gaskiyar zance.
Haka. Gaskiya ne.
Sai maganar lau anna adakum an faɗi misal udin me sababin faɗar sa akan al'umma? Shi dama annabi yana magana kan al'umma ne da sahabbansa.
Ai wato
Hadisin Buhari Muslim na 2541, la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu.
now.
Shi ne ke son san me sababin, dan ka san sababin faɗa yake nuna manufar abin faɗa.
To akan kalla a ina zuwa wato eh haka ne ba akwai abin da faɗa tsakanin Khalid bin Walid da ɗaya daga cikin muhajirin ba wanda ya masa yake ga masa lafiya.
Ashe kaga a junansu ne.
Eh, ya faɗa haka akan sa.
Matsalar ba tsakanin sahabbai ba ne da al'umma, tsakanin sahabbai ne a junansu.
To wato su al'umma sa iya kenan kan kalla.
An yi tambaya nake sababin hadisin la tasubbun nan shine nace la tasubbun nan la tasubbu shi annabi da waye ki la tasubbu.
A to ai a to amma sababin ya zo ai ana cewa al'ibratu ko akan kalla kuna gaya mana al'ibratu bi ko bi umumin lafz. To yanzu kun tuma da mutum mamaci ya kan kalla.
Ai ba mu zo magana khair ummatin da dai annabi ce la tasubbu da waye ki annabi da Khalid bin Walid ko
A to amma dai ai akan kalla kuna gaya mana al'ibratu na kuna gaya mana akan kalla.
kar mu tafi da nisa da Khalid bin Walid yake ko la tasubbu ashabi.
Eh. Na.
Haka ne.
Da Khalid da Muawiya ya gaba da wannan.
Khalid ne.
Wa Khalid ya zaga?
Eh?
Wa Khalid ya zaga?
Ɗaya daga cikin namun tawani.
Abdurrahman bin Auf.
Na'am.
Da Abdurrahman bin Auf da Sayyidi Ali ya gaba?
Ali ne ba gani.
To shikenan. An ruwaito a Muslim Muawiya na zagin Sayyidi Ali kuma ruwaito? Muslim ya ruwaito Muawiya na zagin Sayyidi Ali, yana sa a zage shi, ko bai ruwaito ba?
A ban mu samu ruwaya ba.
To akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Na'am.
Wanda ce da za a bashi duniya da abin da yake cikin muddin ya tura abu. To ashe kaga hani kan Muawiya sauka ba kanmu ba.
To.
Tun daga shi Khalid ne ya zagi Abdurrahman bin Auf. Annabi ya ce kulkul kuma zagin sa. Sai aka samu Muawiya na zagin wanda bai kai Khalid ba, yana zagin Ali da ya fi Abdurrahman.
Gaskiya.
Ya gabata mu yi adalci mu girmama wannan Allah.
To amma yanzu akram kallah, kamar mu da mu kai Muawiya mun muka zage shi mun dai.
Ai ba mu taɓa zagin sa. Babu inda na taɓa zagin sa. Ni dai ya zace na san ai magana kai ma ce.
A'a, to ai dama ai ni magana da nake faɗa akram kallah.
Ai na taɓa zagin sa.
Ai ran da kake cewa da ni, ran da muke faɗa na ga wato na ce na yi magana akan ka. Sun ce ni ba kai ne magana akan ka. Ta ne wanda izani sa. Ko ba haka ba? Amma ga yanzu da kanka ce
Magana kai cewa a Qadiriyya ana tuhumar
eh a Tijjaniya ma yawwa.
mu, ana tuhumar to wa ake tuhuma a Qadiriyya? To wa ake tuhuma a Qadiriyya?
A ai kai magana akan kalla. Abin da ya gaya min kenan.
To yanzu malam mu je dai yanzu mu kora kan nukudodi. A dai daga ce yanzu kaga wannan karatu.
Na'am.
Kafin mu zo ga jinsu da yanyane, mu ɗauko maraji'u a cikin sauran nususu mu ga magana ce ta la ta subu an wajahar da ita ga Khalid.
Na'am. Eh.
Ya zagi Abdurrahman.
Amma ta haɗe kowa da kowa cikin al'umma.
Kenan kaga a'a
Ta haɗe kowa da kowa cikin al'umma akan kallon. Ƙwarai ko al'ibratu bi umumin lafaz la bi khususis sababi.
bi umumin lafazi, amma ai kun ware kun ɗauke ta daga inda annabi ya wajahar da ita, kun kai ta wani gudu ba.
Eh. A'a, mu fa mun kace mu akan kalla.
Bi umumin lafazi a an yanzu abin nake fahimta gonka kalmar su waye tabi'ai?
In kace mu. To in kace mu ya haɗa fa tun daga kan tabi'ai zuwa yanzu. Hassan al-Basri.
Duk wani wanda ka sani Hassan al-Basri ba wanda ya zagi Muawiya irin sa.
To ai shi da kansa me yake cewa? Tambayar da aka yi masa.
Abin da ya ce abu uku sharri ne wanda ina ma Allah bai Muawiya ba kan yau.
Eh. Na.
Wannan Ibn Kasir kansa ya kawo.
To.
Ciki kaga maganar ilhakin sai ya ƙaryata alwaladu lil firash wal ari al hasan. Yawa annabi tawaye kamar. Na biyu istihlafin ɗansa ya rushe shura. Na uku ya ce jansa da Ali. Ka duba cikin bidayan ne za ka gano. Abinda nake faɗa kansa Hassan al-Basri.
To.
Kaga an ce salafu salafu rasa suwa.
To amma kan Allah misali ni abin da na karanta ni kuma na shi Hassan.
To mu wuce gaba. Yawwa sai la tasubbu ahadan min asabi anna da law anna wannan na ga kamar takarari ne kai.
Na'am.
Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin Abubakar, Umar, Usman, Ali. Malam ko wannan ta'ayinin akwai nasi kansa? Ta'ayinin Abubakar, Umar, Usman, Ali akwai nasi kansa?
A wai a cikin ta'yinin fasarar malaman cewa ake
To ya zami da hadisin da ya ce 12 ne, nan kuma ka ce 4. Shi kuma annabi ya ce 12 ne khalifofi.
to ai shi ne kaga yanzu Hawwa kenan ha Muhammad ya kenan.
A'a, ai wannan annabi ne, ni dai annabi ne ce 12 ne.
Eh, to kuma ina maganar halifanci zai kare a kwana a shekara 30?
Ai wannan ana maganar in ya wanzu yadda Allah ya tsara shekara 30, wannan an canja shi.
To zai yi ayi bayan da Allah tsara ba? Wa tun da aka san
Waɗanda Allah ya rubuta shiga wuta.
to aka kalla ni bari ka ji aka kalla ni magana ce guda ɗaya nake so da kai.
Waɗanda Allah ya rubuta shiga wuta. Kuma sannan za ka faɗi wani Allah zai wanzu bayan annabi ko shekara 30, ka samu auye a ciki.
Ina zuwa akan kalla za ka ji akan kalla.
Ka ce Shehu Abdul Qadir ya ce an ittifaki yana cikin halifofi.
A'a, haka ya faɗa. Ya faɗa.
To ya annabi za mu gaskata ko Shehu Abdul Qadir? Annabi ya ce shekara 30 za a gama, kuma ka ce Alasan baka sa shi ba. Shi kuma shi ya cika, shi ya cika nafsin da ka kawo na Shehu, ka ce Shehu Abdul Qadir ne ba.
A'a, waye faɗa? Yaushe ne mai da ban cika shi? Eh, a'a, ai ba ta ne ta yi ai magana babi na ɗauko babun farko na ɗauko shi ma shi da alƙalin sai da ya kawo bayanin sayyidina Hassan din sannan ya kawo bayanin ba shi a cikin hadisi bai da shi ba.
Shehu Abdul Qadir wannan nafsin da ka karanta me yasa baka yi taqibi ko Shehu Abdul Qadir ko shi bai faɗe shi cikin halifofi ba? Babu. A ai ba maganar sa bace. Ka duba cikin waqafa na faɗa ƙarya ne, ba maganar sa bace.
To.
In ka ce wannan aqida Shehu Abdul Qadir ce ya zaka dai mai da Allah gunki kuma. Ina ka kai wannan? Duk ba kadire duk sufi bai yadda da wannan ba, kuma shirka ce a gun sufi. In mun ce da abin da ya zo guniya na Shehu Abdul Qadir ya muka da babi guda su kutum duk shirka ce a ciki. Za ka nasabta masa. Wannan kenan.
To. Saboda wannan magana ba ta sace akan Allah ba ta sace ba.
Eh? Ba ta saba ce.
Sai misali akan Allah maganganun mutan baya ina zuwa a gurguje ai za mu sa lokacin ni ma ina sauri yanzu amma eh
Ai za mu tattauna. Wannan ina baka ne na malam mu sa rana da za mu zauna. Sai ruwayar da ka kawo ta cewa sai na Umaru Annabi ya ce da dubu bishiyoyi za su zama alƙalami, tawada su zama ruwa ya zama tawada, manaqibu nasa ba za su kare ba in ji Jibril. Kuma annabi ya ce to na Abubakar ba ya ce shi kuma na Abubakar a sanar duka waccan da aka faɗa ɗaya ce a wannan.
Ina son ka fahimci wani abu akan kallon. Ni ba na son tsaya ka ji saurari da kyau.
To za mu zauna a zama na gaba, zama na gaba za mu duba wannan magana ta gaba malam.
Saurari da kyau akan kallon. Ai wannan ba haka ba ne, wannan ba tsari yake da kan kallon.
To
Inda in wannan magana ce kana ji na kan kallon. Shiri zani. Ni ka san tun lokacin da kake ta tattaunawa da mutane na zo na same ka. Muka zauna da kai muka cewa a matsayin alaƙa ta da kai. Ya kamata in baka shawara. Ka ga akan kallon. Mun yi wannan sau biyu.
mu koma kan wannan magana malam, za mu yi wannan yanzu shi a cewa to ai mun goma hira, mu kuma ga nukudodin nan, bari mu je ƙarshen su, bari ma yi wannan hirar.
A'a. Sai mun yi ta ai baka dakata mun karasa ba kan kallon. Ba haka za a'a. Wannan ai ba wannan san ba shi ba ne kaida.
Malam Abubakar ya haƙuri, bari mu je ƙarshen su.
Ba daidai ba ne akan makalla kan me wannan abin da kai.
Abin da nake cewa ka ba da wata hikaya da ka ce wani malami ne ya faɗa maka cewa annabi ya ce za a fara ba sai na Abubakar, shi kuma sai na Umaru ya matso, na Umaru za a fara ba takarda, sai na Abubakar ya matso ya ce to ni ko ba na ni kake fara ba. Sai ce to ai kai in za a bani, in za a baka ni za su an baka. Da kai ba takarda ba za a baka takarda. Kaga wannan malam ta rushe ayoyi, ta rushe hadisi, kuma ba mu ji isnadin ta mu ji annabi. Dan kai zama mun rushe addini kuma mun mai da wani abu a malam.
Gaskiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan rubut barka da yamma. Muna lafiya, ya azumi? To Allah ya jan gora. Hello? Eh wallahi tallahi na kira. Eh. To ya salam. To Allah sarki, to Allah. Haka ne. Allah sarki.